Abinda zan yi magana a kai shine ƙauna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ƙauna a sarƙe take da biyayya. Duk inda aka samu cewa akwai ƙauna ba biyayya, to wannan ƙaunar yar jabuci. Ƙauna a sarƙe take da biyayya. Sannan mu sani duk abin da za ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala na ibada yana iya rugujewa, amma hannun jarin da baya karyewa baya koma baya ita ce ƙaunar Annabi alaihi salam. Babu ran da za ka ƙaunaci Annabi alaihi salam da gaskiya a ce ka koma baya ko ka faɗi ko ka tafi lahira ka taɓi. Amma ibada tuƙuru, kai ta sallah kai ta waye, wannan suna iya rugujewa. Babban abin la'akarinmu shine Iblis. Shekara 250, wato shekara 250,000 shaidan ya yi, kwata miliyan na shekaru Iblis ya yi yana bautawa Allah. Mala'iku yake ba wa fatawa, amma da abin izo gaba ɗaya wannan shekara 250,000 ɗin kaf ta rushe, ko Ubangiji ya la'ance shi ba zai ji kansa ba. Bal'amu ɗan Ba'ura malami ne wanda ya zama alwahul mahawi yana iya ganin su, yana da ismullahi al'azam, amma a ƙarshe wannan sai ya zama shi ne sanadi da ya halaka, shi ma Allah ya la'ance shi. Amma ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam ita ce wadda ba a faɗuwa. Duk wanda ya same ta ya samu hannun jari da baya komawa baya, kuma kasuwarsa ba ta dukewa wala duniya wala lahira. Saboda haka muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa ƙaunarmu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama ta gaskiya ce ba ta da'awa ba.